Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Daga Masu Kallon Mu. To masu kallon mu, yau fa ake yin ta, domin wannan shiri na Daga Masu Kallon Mu a yau na musamman ne dan mata. Kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya take ware duk 8 ga watan Maris na kowace shekara a matsayin ranar mata ta duniya. To Arewa 24 ba ta yi ƙasa a gwiwa ba domin girmama iyayenmu mata, kuma muna da mata da suke aiki a nan da duk mata inda suke a duniya, don girmama su muka sadaukar da wannan shiri ga mata. Saboda haka wannan shiri za ku ga mata zalla, in ban da ni mai gabatarwa. Ni ma ɗin, kamar yadda ake cewa rawani kallabi tsakanin rauna, to yau na zama rawani tsakanin kalliba, amma ni kaɗai da na janye matan za ku gani. Yanzu za mu fara da matan jihar Neja, wato matan Minna, a inda za mu fara jin gudunmawa ta Hajiya Mairo Muhammad Mudi. Ko me ta ce? Ku biyo mu.
Lallai mahimmancin 'ya mace akwai da dama, saboda kaga 'ya mace a iyali, domin sai da mace ma ake namiji. Kaga babban mahimmancin ta kenan. Na tabbata cewa namiji ba zai rayu ba dole sai da mace. Saboda haka mace a kuma idan muka koma abin da mutane suke faɗa, wanda ba wai a rubuce yake ba, amma a tabbas ne, zaka ga wasu sun fi faɗa maka cewa da za su samu 'ya'ya maza goma sun samu mata, saboda mata sun fi maza tausayi, ko ga tausayin iyaye. 'Ya'ya mata sun fi nuna suna tausayin iyayensu. So mahimmancin ya mace da yawa. Tabbas wannan shirye-shiryen da Arewa 24 suke tun akan mata, ni a gaskiya in dai ka tambaye ni ma wani shirye-shiryen ku na fi kallo, su ne waɗannan shirye-shiryen tun na girke-girke ɗin nan. A yawancin lokaci duk mu mata, don kin auri namiji dole ne ki nemi hanyar da za ki dinga bi kina faranta mai a kullum, sababbin hanyoyi. To kallon Arewa 24 kamar na abinci, tun na abinci ɗin nan ni nakan zauna in kalli abinci don kuna koyar da abinci da yawa wanda ni kaina ban san su ba. Muna yi da ni da yara, za mu zauna mu kalla, sai mu yi rige-rige zuwa kicin a ga wanda zai gwada ya fito haka, wani ma girkin mu gan shi, haba wannan girki wa zai ci? Wasu kuma yawancinsu gaskiya muna jin daɗi. Kamar akwai program ɗin sana'o'i da ake yi na mata, za ka ga ana hira da mata. Akwai wani wanda aka hira da ita, wata gurguwa haka ta fito, kai wannan ya taɓa min zuciyata ba don komi ba, sai na dubi masu ƙarfi suna nan suna zaune, wasu matan suna zaune, a zauna a kan kushin sai miji ya kawo. To dube ta yadda ta fito, in tana zaune tana magana har tana koya ma wasu. Gaskiya wannan shirin yana bani sha'awa, kuma na ji sha'awan wannan shirin wanda ya ƙara min ƙarfin gwiwa cewa in ita ma za ta yi cikin farin ciki, cikin walwala, me zai sa ni da Allah ya bani ƙarfina da ƙafafu da hannayena ni ma ba zan yi waɗannan ba? Kuma na tabbata haka wasu matan suke ji.
Abin da zan gaya ma mata yanzu kuma yara na yanzu, abin da zan gaya musu, duk iya mace komi sana'a da ta yi, in dai Allah ya sa albarka shi kenan. Saboda ni tafiyan yawon titi ba amfani, amma duk abin da mutum ya sa zuciya ɗaya, wallahi Allah zai karɓe shi. Wannan abincin ba mun gade shi ba ne, mu ma mun koyo ne, kuma Allah ya zama muna abin da ya zama, har ya zama to mu ma mun ci riba a lot ciki. So yau alhamdulillah rabbil alamin, don ko nan da ka gani namu ne, kuma da aya muke yi kamun mun zo mun yi namu. Kuma har yanzu mama na tana da rai, tana nan. Za ka ji na ce maka ɗazu ba zan yi ba sai da mama na tana nan, amma saboda ba ta nan yanzu shi yasa ne magana. Kuma akwai su ƙannena duk tare muke yi, har yau sun je university yau, duk sun je university. Yara da ni ma na yaya da kaina ma, ita ma tana university. So wannan kaga ba yanda mutum bai zai gode ma Allah ga wannan ba. So alhamdulillah, kuma har yau har gobe Niger State suna patroning.
Mace ko mijinta komai dukiyan shi, dole ne ta tashi tsaye. Domin yawanci yawanci zaka ga kamar na can kudu ɗin sukan ce mu matan arewa mukan samu wuri domin mukan zauna, mazajen mu ke mana tufafi, suke ciyar da mu, suke to. Amma idan ka duba rayuwar mu ta yau, dole ne mace ta tashi ta nemi sana'a, ba don komi ba, shi zama ma wuri ɗaya ciwo ne. Idan mace ba ko da a gida ne za ta iya tashi ta yi sana'a, ta je nan ta je nan a cikin gidanta ma. Idan ma su kunun zaƙi ne, su aya ne, kaga dai bata zauna wuri ɗaya ta ci kawai ta kwanta ba. Wannan ma ga lafiyan jikinta wani abu ne. Sannan idan ka zo tattalin arziki, Dole idan mace tana nema, za ka ga ta kasance tana da abin hannunta. Ranar da miji ya kawo, ta karɓa ta yi godiya. Idan ya bata misali ₦2, za ta iya ƙara ₦1 don a haɗa abinci ya yi daɗi, hankalin mai gida ya kwanta. Amma idan ba ta da shi, misali ya kawo kuɗin bai kai ba, kaga dole a haka ɗin za ta yi, ya ci ba daɗi ɗin. To me amfani shi? Mace ita ya kamata ta kasance tana tallafawa mijinta ne, kuma ba ki iya tallafawa mijinki kaɗai kawai haka ba, dole sai kin tashi kin nemi abin hannunki. A ta ɓangaren gida kenan. Amma kuma dole ne a halin da muke ciki yanzu mace ta fita ta nemi ilimi, domin sani ne cewa idan ka ilmantar da mace, ka ilmantar da al'umma. Idan ka ilmantar da namiji, ka ilmantar da mutum ɗaya. Saboda haka dole ne mace ta fita ta nemi ilimi. Idan ta nemi ilimi, ƙwaƙwalwanta a buɗe yake, ta san abin da ya kamata ta yi mai kyau, ta san abin da ya kamata ta yi mara kyau. Sannan ta fita ta je ta a ce aiki da sana'a, idan za ta riƙe gaskiya, ta riƙe abin ga hakkin mijinta, ta san abin da yake kanta. Har da waɗanda ba su yi aure ba, idan za su kama kansu su yi sana'a, su tafi su yi aiki. Dole idan mace na da dukiya, ita ma ai addini ya yarda ma mace ta samu dukiya. Shi yasa ma akan an nuna yadda za a raba gadon namiji, haka za a raba gadon mace. Saboda haka idan kuma haka nan ne, dole ai nima ne yakan kawo ga samu har ka tara a zo a yi rabo. Saboda haka ba inda aka ce mace kar ta nemi na kanta, amma idan za ta nemi na kanta ɗin, dole ne ta sa akwai hakkokin da suka rataya a wuyanta, kamar na 'ya'yanta, kamar na mai gidanta, kamar na addininta. Dole ne ta bi ƙa'idodin nan. Idan ta bi wannan duk mai sauƙi ne. Amma a takura wa mace, a hana ta fita, a hana ta nima, kaga akwai abin da ake cewa an mata ƙullon kuturwa, ita ba bata ba, an hana ta bara. Wani zaka ga ba a bata ɗin ba kuma an hana ta fita. Shi yasa yawanci lokaci idan ka tafi asibiti zaka duba a nan arewa waɗanda suka fi yawan hawan jini mace mata ne. Me zai kawo musu wannan zama a gida, yawan tunani. Amma idan kana da abin yi, tunanin me za ka yi? Tunanin bari in yi sauri in gama, nawa na sayar, nawa na samu riba. Wannan ire-iren tunani yana kawo farin ciki a cikin mutum.
A cikin shekara 20 ɗin nan, farawa na soma da kunun zaƙi ne da lemun kwalaba. Da shi muka soma har muka zo muna soma da gwangwanin shinkafa guda, gwangwanin wake guda. A cikin shekara 20 ɗin na ya kai ga yau muna shinkafa ma rabin buhu. In za mu daka sakwara, za mu yi daka ma fiye da ƙwarya guda a rana ɗaya. Banda tuwon shinkafa. Su semovita za mu yi ma buhu biyu a rana guda. To ai ku ka gan akwai ci gaba a wayannan shekarun. Ta faru dai cikin jin daɗi ne. Kuma cikin jin daɗin shine cikin jama'an da kake tare da su da kuma jama'an da ka sani. Wani zai daɗa maka rai, wani ba zai daɗa maka rai ba. Amma to tun da kai kana neman kwastoma ne, dole ka yi haƙuri. Bayan mun ba da matsaloli da kaga misali matsalolin ma yara, shi ma matsala ne. Matsalar ma mai cin abinci ma, shi ma matsala ce. Amma shine me za ka yi? Sai ka ƙara haƙuri da ƙara zama da jama'a. Kagan akwai mai wanke-wanke, akwai mai goge teburi, akwai mai ba da ruwan wanke hannu, akwai mai ba da ruwan sha. Sannan masu ba da abinci kuma su ma daban suke. Gaskiya a har gobe ko na yi ƙawaye suka zo suna zaune, suna ganin da nake yi, sai ka gan na jawo ma hankalinsu, su ma su je su buɗe nasu. Ko da ma ba ma yin abincin ma ba, a zaman ma ko wasu da suke ƙarƙashin ki, abu ne mai daɗi. Da ki je ki zauna haka nan, wa zai baki? Amma tun ni na nima, ni ɗaya ne matar da nan wurin. In yi wanke-wanke, in wannan, in wancan, duk da haka nan ban damu ba. Na zo na gan to ai gwamma ni man ta samu wasu suna tanye ni. Sannan wasu ma da ma na yi training su sun je sun buɗe nasu. Yaran da na yaye 73. Wasu ta yi aure tana nan a gidanta tana yi. Wata kuma ta aure ma kunun zaƙi take sayarwa gida. Wata ma zan nuna mata inda ake yin juice, ta je ta dinga yin, ta yi aure. Tunda a ƙarƙashi na ta wuce. Dole ne na ƙoƙari na samu mata abin da za ta yi ta sami nata. Har za ki wuce ma na iya ma haɗa maki da firiji. Na baki je ki buɗe naki. To ka gani ma na yi aure. A lokacin mijina ya ce min ba kaza ba kaza, ko mun je mun ce mishi ba kaza ba kaza, sai shiga faɗa da mu. Sai na zo na soma wannan sana'an. Sai na ga to ashe ko zan taimaka wa mijina ne ni ma. Kar ki sa yawa zuciya. Ki Fi sabilillahi. Shi namiji kuma da ya barki cewa ki je ki ɗin nan, ki fi sabilillahi. Don wata sa mu mata mu ne ba mu da gaskiya. Ya baki ki sana'an nan, to ba za ki zo na ki ba. Daga wance ta zo, wance ta zo, sai ya ce a'a. Amma in ya zo yana ganin ki kullum kina zaune kina neman naki, shi ma alfahari na gare shi. Ya ce a je wurin matan shi a je a ci abinci, ko kuma a je wurin matan shi a je a sai kifi, ko kuma kiwon kajin ga, ya ce a je wajen matan suna sai da kaji. Ai kagan karuwa ne. So mazaje, ni na roƙon ku, ku dinga barin mu muna nema. Mu kuma mata mu riƙe alƙawari da gaskiya mu bari.
Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, ku jira mu, ba za mu daɗe ba, sai mun dawo. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, wanda kuma a yanzu gadan-gadan za mu tafi shafinmu na sada zumunta, a inda za mu ɗauko tagwayen saƙo, ma'ana daga Nana Khadija da kuma Safiya Yakub, wadda Dina Balkis Ma'azu ta ba su amsa. Mun samu sako daga Nana Khadija, a inda ta ce gaskiya Arewa 24 ba kwa ɗora mana shirin Akushi da Rufi a kan YouTube, kuma ina ta complain kun ƙi kula ni. Mun sake samun sako daga Safiya Yakub, inda ta ce salamu alaikum Arewa 24, muna jin daɗin kallon shirin Alawar Yara. Har ma wasu yara sun ce suna son a mayar da shirin Asabar da Lahadi ko Alhamis da Juma'a, saboda makarantar boko da ta Islamiyya ba sa samun damar ganin shirin na Alawar Yara, sun ce a taimaka a kula da kukansu.
Malama na Khadija, mun gode ƙwarai da kika samu damar hawa kan shafinmu na zumunta har kika yi naki tsokacin. To gaskiya inda zan ce miki ki sake duba, don ko duk shirye-shiryenmu ana sa su akan YouTube. Sai dai ki sake duba, ba Akushi da Rufi ba. Duk wani shirinmu lallai kam Fa'iz yana nan yana ɗora su, da Fa'iz da Fatima da sauran masu taya su aiki ba sa ƙasa a gwiwa suna sa muku a kan YouTube. Sai dai in ce ki ƙara dubawa. Sai kuma Safiya Yakub da kika yi maganan alawar yara. To wannan lokacin dai da muka sa shine muka ga kamar lokacin da ya fi dacewa, saboda Asabar da Lahadi ba a zuwa makaranta. Kuma ana maimaita shi da yamma. Amma kafin mu samu lokacin da zai mu kowa daidai, gaskiya wannan zai yi wuya. Don wasu ne ɗin suka ƙara kawo wannan kuka har suka sa aka sa a wannan lokacin. To kin san abu da yawa. Wannan in ya yi mishi, wannan ba zai yi mishi ba. Amma za mu miƙa kukanki zuwa ga na gaba da mu, don mun taɓa samun kuka irin wannan. Yaran balle yaran da suka zo muka yi wasan da su, su kawo kukan cewan ba su ga wasan da suka yi ba. To za mu kai ma na gaba da mu, mu ga in za su iya gyara lokacin don yaran su samu lokacin gani. Amma sai in ga kamar dai wannan lokacin shine ya fi dacewa a sa da safe kuma da yamma a maimaita. To in yaro bai tashi bacci ba ko kuma yana zuwa islamiyan safe, to da yamma kuma an ba shi daman ya gani. Don haka sai dai a ci gaba da kallon mu da kuma kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode.
Sai saƙon da muka samu daga Rabi Dauda. Ta ce Arewa 24 ba abin da za mu ce muku sai dai Allah Ubangiji ya ƙaro basira. Kuma don Allah muna so ku samar mana da shiri na zamantakewar aure, kula da iyali da kuma mu'amala ta maƙota.
To Malama Rabi Dauda, ko in ce Hajiya Rabi Dauda, mun ji daɗin wannan saƙon da kika turo mana. Amma kuma gaskiya sai hakan yake so ya nuna min watakila ke ma'abociyar kallon Arewa 24 ne, amma ba ma'abociyar kallon shirin Gari Ya Waye ba. Dan gaskiya idan kina kallon shirin Gari Ya Waye zaki san shirinmu na zamantakewa wanda yake zuwa duk ranar Talata da kuma Alhamis ya taɓo wannan ɓangaren. Mun tattauna da sau da dama akan yanayin zamantakewar aure, yanda zaka kula da hakkin maƙwabtaka, inganta iyali, da ba ina ga ba wani angle ko kuma in ce wani fanni da shirinmu na zamantakewa bai taɓo ba a shirye-shiryenmu da ya gabata. Amma wani albishir da zan miki shi ne, shirin Gari Ya Waye yanzu yana waiwaye don ya tuno wasu shirye-shirye sauri da suka gabata a shekaran can. Watakila da wannan korafin ya zo, hakan zai ba mu damar mu binciko shirye-shiryen da muka gabatar akan shi wannan mu'amala na yanayin zamantakewa. Watakila na ji kina maganan maƙwabtaka, hakkin maƙwabtaka da kuma inganta iyali. Watakila hakan zai ba mu damar mu binciko wasu shirye-shiryen mu kawo don amfanin mu gaba ɗaya. Amma da Allah shawara ta gare ki shine ki tara da mu duk ranar Alhamis da kuma Talata. Na tabbata a cikin shirin Gari Ya Waye wanda zamantakewa ke zuwa a farko a kowace rana, Za ki ga wannan maudu'i da kike so a tattauna. Duk da dai na miki alƙawari insha Allahu za mu bincika mu duba mu kawo miki, amma hakan ba zai ba mu dama cewa kina tarawa da mu a kowane ranar nan da na gaya miki, dan za ki ga shirin zamantakewa ya taɓo komai da kike tsammani na zamantakewar aure kafin a yi shi, in an yi shi, da kuma gwagwarmayar da akan samu a cikin aure, yaya kuma za a ga an inganta zaman auren. Duk mukan kawo wanda suka shahara a wannan fanni na zamantakewa don su feɗe mana biri har bindi, kuma alhamdulillahi wa'innan mutane suna iya bakacin ƙoƙarinsu don ana kana yi ana yabawa da daɗi. Saboda haka zan ce mun gode da wannan ƙorafi naki, kuma insha Allahu ƙorafi ya karɓu kuma za ki ga abin da kike so. Mun gode sosai.
Mun sake samun saƙo daga Mufida Muhammad. Ta ce, "Salam Arewa 24, ina matuƙar jin daɗin shirye-shiryenku, musamman shirin ado da kwalliya, sannan me yasa ba ku faɗin sunan shagon da kuke yi ko kuma nambar waya? Kuma don Allah ina so a taimaka min da nambar Fatima Usman. Na gode."
To Malama Mufida, mun ga saƙonki kuma muna godiya da wannan saƙo da kika turo mana, kuma mun yi farin ciki da kika kasance mai ƙaunar shirinmu na ado da kwalliya. Dama manufar wannan shiri na ado da kwalliya an yi shi ne saboda matasanmu, ko ba ma matasa kawai ba, zan ce maza da mata, su gani, su faɗakantu, su ilimantu kuma su nishaɗantu da wannan shiri domin su samu su inganta rayuwar kwalliyarsu, zan ce su ya tafi da zamani. Domin in kin yi duba da yadda shirin yake zuwa, yana ɗibo mana ado ne da ya shafi musamman ma mata da kuma abubuwan da ake yayi da ya shafi kwalliya na wannan zamanin. Sai kuma batu na lambar waya da kika ce mu baki, ba mu da daman da za mu bayar da lambar waya saboda ba bai zama shafi na talla ba, ya zama shafi ne, ko in ce ya zama shiri ne domin a faɗakantu kamar yadda na gaya miki da farko, ba da manufar talla ba. Don haka in kina son ki samu wani lambar su ko kuma shagon ko kuma wani abu, za ki iya tuntuɓar mu sai mu sada ki da masu wannan. Amma wai takanas akan shiri a sa miki lamba ko kuma a sa sunan shago ba abu ne wanda zai yiwu ba saboda ba harka ne na talla ba. Da fatan na amsa miki tambayar ki kamar yadda kika aiko, kuma da fatan kin samu gamsuwa da amsar da na baki. Sai in ce mun gode da kallon shirinmu da kike yi. Ki ci gaba da kallon wannan shirin namu na ado da kwalliya saboda kamar yadda kike gani a yanzu ba mu ma kawo komai ba. Insha Allah wanda za mu kawo nan gaba ya fi wanda kike gani a baya. Ki kasance tare da mu a shirinmu na Gari Ya Waye, kuma ki ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta Arewa 24. Mun gode.
To, da wannan saƙo na Mufida Muhammad wanda Maryam Talba Gwani ta bata amsa, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Ku jira mu, ba za mu daɗe ba, sai mun dawo. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, a inda kuma yanzu za mu tafi kai tsaye zuwa waje domin mu ɗauko gudunmawa dai daga mata, tunda mun ce shirin na mata zalla ne, a inda za mu fara da Saratu Gidado. Ku biyo mu.
Ni dai shawara ta ita ce akan Arewa 24. Farko an ce Arewa, an an ce 24. Da Allah dinga cewa Arewa 24. Ɗaya kenan. Na biyu kuma programs ɗin Arewa 24 yana birge ni. Musamman wannan salihan da tabi'an da ake yi a wannan cartoon stories ɗin nan na Islamic stories. Yana birge ni sosai, ana ƙaruwa sosai, ana nuna wa jama'a abubuwan da suka faru zamanin tabi'ai da zamanin duk dai abubuwanmu na musulunci haka. Wani yana birge ni, ba na missing ɗinsa idan lokacin kallonsa ya yi. Bayan haka kuma akwai Kyautata Rayuwa, shi ma yana birge ni wannan fim ɗin na Kyautata Rayuwa. Bayan haka kuma filin girke-girke na Arewa ma yana birge ni daidai gwargwado. Sai dai fa wannan filin girke-girken a sani fa sai mai hali. Yanzu mutanen ƙauye in suka kalla ina za su samu kuɗin siyan kayan girke-girken nan? A dinga ɗan yin kuma na ƙauye kamar kwaɗon tuwo, gashi nan kwaɗon lamsir zalla, a koya yadda ya kamata a wanke ganyen da sauransu, a daina tsayawa a kayan abincin Turawa. Babban gyara kuma shine a program ɗinku na alawar yara. Ana tara yara, ina da yake ni ina tashar Arewa 24, ina kallo kulliyomin safe har dare inda ina gida. Shawara ita ce da Allah akan program ɗin alewar yara a samu a dinga kai yaran wurare kullum a zaune suke ko kuma a gidan zoo nan kaɗai ake ta nuna su jiddin wala hairan. Nan gaba sai ku ɗan ƙara expanding ɗin a program ɗin, ku dinga kai su kamar ko da asibiti, yaro wani bai taɓa zuwa asibiti ba ma, ko kuma a'a rigar Fulani, ana ba su tarihi, tatsuniya, ai a riga sai jauro sai ice. Wani yaran mu na birni ba san ma me jauro ɗin ba, ba san ma me ruga ɗin ba, but in an kai su za a ce iya nan haka suka gani, su kalli rigar ido da idonsu.
Ko kuma a labari an ce ai gizo da ƙoƙi, ba su san me gizon ba, ba su san me ƙoƙi ba, amma san gizo an san shi, to ƙoƙi wace ce? Ya kamata ko a zane a dinga ɗan zanawa sai a nuna musu su ga me ƙoƙi. Kuma an zo an ce musu a cikin ƙwarya, wallahi yaran mu ne yanzu ba su san me ƙwarya ba, don ba amfani da ita. Wannan plastic robobin da ake wanke wanke da su suka sani. Ko kwano yanzu, kwano namu na gargajiya yaran yanzu ba su sani ba. To sai an ɗauko a nuna musu, ko a zana musu, ko a kai su inda kwanuka suke, inda ƙorai suke. Su kasuwar kurmin nan namu nan cikin birnin Kano, su kalla su ga ƙorai, su ga ludayin duma, su ga ƙunshi yanda ake a zunguru. Yanzu ana tatsuniya ai shikenan sai wace ce a ƙauye sai ta yi zunguru da lalle, ba ta san me zunguru ba. Zunguru shine abin da ake saka hannu a zuba lalle ya kwana a ƙauye yanda muke muna yara ake mana kenan. Saboda haka shawara ta alewa yara da Allah a dinga iban su ana kakkai su ana nuna musu abin su gan shi visibly, shine shawara ta.
Kamar wannan shirin na tafi in ɗin nan da katun ɗin nan suna matuƙar burge mu. Kuma daɗin kowa da wannan malama Nisan. Yaran mu ko ba su abin da ba ko ba wuta suna ƙoƙarin sai mun kunna musu sun ga wannan fim ɗin. Gaskiya ina matuƙar da mu ga sosai. Allah Ubangiji ya ba ku sa'a akan aikin da kuke yi. Allah ya ɗaukaka wannan tasha ta Arewa 24.
Arewa TV ina ji daɗi shi sosai na kalle su. Amma ina so su dage, akwai abubuwa wanda nike kalla ya yi mun kyau, amma su should put more effort. Su dage sosai, yana da kyau. Su yi shi very nice. Anything I want to put forward so that we dey nice. Ni ina so shi sosai, ina so kalla kullum saboda ina sha'awa sosai. Ina so su ƙara abubuwa da yawa saboda mutane da yawa suna so su kalli fim ɗin. Ni ina sha'awa sosai, ina kalla kullum sai na kalla. Insha Allahu, Allah ya kai mu, mu samu abubuwa da kyau. Najeriya nan ya buɗe sosai, mu samu zaman lafiya, kowa ya samu zaman lafiya, mu samu komi da komi a Najeriya nan, insha Allahu. A yi ƙoƙari komi da komi ya zama daidai a Najeriya. Muna so komi ya buɗe mana, a samu zaman lafiya, a samu komi na Kano ya zama daidai.
Muna murna da tashar Arewa 24 bisa shirye-shiryenta da take gabatarwa masu faɗakarwa da nishaɗantarwa. Yara suna farin ciki da tashar Arewa 24 saboda shirye-shiryensu kamar Daɗin Kowa, Kyautata Rayuwa da sauran shirye-shiryensu, da kuma shirin Matasa a 26. Shi ma yana faɗakar da yaranmu a bisa rayuwa, yadda za su inganta ta da yadda za su ci kyautata rayuwarsu. Gaskiya tashar Arewa 24 abar alfahari ce a dukkan ƙasa Najeriya baki ɗaya. Allah ya ɗaukake ta, ya ƙara bunƙasa ta.
Wannan tasha ta Arewa tana matuƙar burge mu kuma tana ƙawatar da mu. Shirye-shiryensu suna burge mu, kamar su Malama Nisa, su Amira, duk da suke a layin yara duk suna burge mu. Allah ya taimaka, Allah ya ba su ikon yi. Ubangiji ya taimaki ma'aikatansu gaba ɗaya. Allah ya ɗaukaka tashar gaba ɗaya don albarkan ma'aiki.
Shirye-shiryen Arewa suna burge ni, domin kuwa suna sa fina-finai masu kyau da wa'azi. Wa'azuzzukansu suna burge ni, barin ma sun sa Daurawa. Da Allah a ci gaba da sa mana Daurawa domin ana faɗakar da mutane don su shigo iya hankalinsu. Abubuwa a garin nan sun yi yawa kuma wa'azi yana faɗakar da su sosai da sosai. Amma akwai ɗan wani disko da kuke sawa, a ɗan daina sa wannan diskon sosai. Gara a ringa sa wa'azi don yaranmu su ringa kula da addini. Mun gode.
Muna so mu rinƙa kallon alewar yara, ku ci gaba da kallon Arewa 24.
To, da wannan saƙonni muka kawo ƙarshen wannan shiri na mata zalla, ma'ana mata iyayenmu, mata iyayenmu, mata iyayenmu. A madadin mata na duk duniyan nan, ni Muktar Haruna Aminu nake cewa mu haɗa shiri na gaba.